إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazu da'awa, wanda muke kira masallacin Mamman Siraji, a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta daidai da ranar 8 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira 1447, wadda ya daidai da ranar 31 ga watan 8, 2025 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, littafin Shekul Islam Ibn Taimiyya alaihi rahmatullah, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan Alkur'ani da Sunna, da kuma bayani akan hanyoyin da suka saba wa Alkur'ani da Sunna, don mu san su, mu ƙaurace musu, mu ci gaba da tafiya akan as-sirat al-mustaqim. Wannan shine zai zama majalisi na 79 cikin jerin karatutukan wannan littafi. Muna ƙarƙashin fasalin nan mai matuƙar muhimmanci, faslun ya ta'allaku bis sama, fasalin da yake da alaka da mas'ala ta as-sama, mayar da kiɗa da waƙa ya zamo ibada, wanda aka samu wasu daga cikin masu aƙidu na sufanci sun mayar da kiɗa da waƙa da raye-raye, sun mayar da shi a matsayin ibada, suna neman kusancin Allah da wannan, wanda malam yake mayar musu da martani akan wannan, yana kawo shubuhohinsu, yana mayar musu da martani. Gabar ƙarshe da muka tsaya, mun zo inda yake cewa wato tasirin da wannan kiɗa da waƙa, wannan bid'a ta as-sama, tasirin da take yi a cikin zukatan masu wannan bid'ar na kange su daga ambaton Allah, da kange su daga sallah, da tasirin da take yi wannan bid'ar wajen haifar da gaba da ƙiyayya tsakaninsu, har a kai ga samun kisan kai a tsakankaninsu, ya fi tasirin giya, ya fi irin tasirin da giya take yi ga mashayin giya. Yadda ka san 'yan giya suna faɗa tsakani, a yi gaba, a yi faɗa, mutum ya sha giya ba maganan ambaton Allah sai dai zage-zage, ba maganan sallah, tunda ko yayi sallan ma ba a so, ba a da buƙata. To tasirin da wannan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe na majalisi ta irin wato tasirin da yake musu a cikin zukatansu ya fi wanda giya take yi wa mashaya giya. Yace shi yasa suke aikata wannan as-sama din ta fuskar da shedan yake so, kuma suke aikata shi ta fuskar da Allah subhanahu wataala, Allah mai rahama, yake ki. Mana duk abin da wannan bid'a ta as-sama take tattarowa a cikinta, zaka ga ababai ne da Allah yake ki, kuma abubuwa ne da shedan yake so, haɗa maza da mata. Yanzu ka duba a lokacin bukukuwan nan na maulidi da yake yanzu zamanin social media ne, kana buɗe abin nan Facebook ko TikTok ko wanda zaka ga maza da mata ana ta tiƙa rawa da sunan majalisi. Duk abin da shaidan yake so shi shine a cikin wannan cakuduwar maza da mata, raye-raye, kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe da sauran abubuwa da shaidan yake so, irin abubuwan da Allah subhanahu wataala yake kinsu. To sai malam a gaban ƙarshe yake cewa dalilin da yasa muka ce Abubuwan da wannan bid'a ta as-sama ta kunsa, zaka samu abubuwa ne da shedan yake so, wanda Allah subhanahu wataala yake kin su. Zaka samu wannan ya faru ko yana faruwa ta fuskoki da dama. Yace wali hadha yaf'alunahu ala alwajhi alladhi yuhibbuhu ash-shaytan wa yakrahuhu ar-rahman. Shi yasa suke aikata wannan bid'a ta as-sama ta fuskar da shedan yake so, kuma suke aikata shi ta fuskar da Allah mai rahama yake ki. Wa zalika min wujuhin. To wannan kuma yana faruwa ta fuskoki da dama. To sai ta ɗauko fuskoki ɗaya bayan ɗaya, fuskoki da dama ya ambata, wanda zaka samu kowace fuska tana kunshe da wato wasu abubuwa da wannan bid'a ta as-sama ta kunsa, wanda shedan ne yake son wannan ba Allah ba. Shi Allah kin wannan abun yake, amma sai ka same shi a cikin wannan bid'a ta su. Sai ba da fuska ta farko, ya ce ahduha, fuska ta farko, ya ce annal ibadati shar'iyya, ibadodi da shari'a ta zo da su, mislu salati was siyami wal Hajj, irin su sallah, azumi, aikin haji, qad shuri'a fiha min mujanabati jinsil mubasharati mubahati fi ghairiha. Zaka samu an shar'anta a cikin wa'annan ibadodin ƙauracewa jinsin kusantar mata da iyali irin wanda ya halatta in ba a cikin irin wa'annan ibadodin ba ne. Mutum ya kusanci iyalinsa ko ya mu'amala ta abin nan ta mata da miji da ita, wannan abu ne halal, amma in ana cikin wa'annan ibadodin an hana. In mutum yana cikin sallah ba zai kusanci iyalinsa ko ya taba ta ko ya wani mu'amala tsakanin shi da ita ba. Haka in yana azumi ko in yana aikin hajji an hana. Wanda wannan shine yake samarwa ibadar kamala ko ya sa ta cika. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce idan kuna masallaci kuna itikafi kada ku kusanci iyalinku. Amma a cikin watan azumi an dan samar da sassauci, da daddare mutum yana iya mu'amala da iyali, amma da rana an hana wannan. Amma mutum ya kusanci iyali da rana to ya karya azuminsa kuma sai ya yi kafara. Iyalinsa ce, halal ɗinsa, amma an hana duk wata mu'amala ta jin daɗi da ita idan mutum yana ɗauke da azumi har sai rana ta faɗi. To haka idan ana cikin aikin hajji Allah ya ce fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj, banda kusantar iyali, banda maganganu na fasikanci, banda jayayya a cikin aikin hajji. Shi yasa ya ce mafi girman inda aka fi tsanantawa shine a cikin aikin hajji, domin a cikin azumi akwai dan sassauci, da daddare kana dan samu kai mu'amala da iyali, amma a cikin aikin haji da zaran ka ɗauki ihrami ba maganar mu'amala da iyali sai lokacin da aka warware ihrami. Wanda yake sanye da ihrami ba da damar ya kusanci iyalinsa ko ya riƙa kallanta kallo irin na sha'awa. Mai itikafi shi yayi kusa da shi kaɗan. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Mai azumi shi kuma yana ƙasa da su. To shi mai sallah ko sahu ba a yadda ya hada da mace ba. Shi yasa in an zo sallah sahun mata yana baya, sahun maza shine gaba. Har ma a hadisi maza Allah yake mafi alkhairin sahun maza shine sahun farko, mafi sharri kuma shine sahun ƙarshe wanda daga shi sai mata. Amma su mata mafi alkhairin sahun su shine na gaba wanda ke kusa da maza. Mafi sharri kenan, mafi sharri shine na gaba wanda ke kusa da maza, amma mafi alkhairi shine sahun baya wanda yake nesa da maza. Saboda me ake yi? Sallah ake yi. Don haka ba a yarda ba ga masallaci a lokacin da yake sallah ya kalli duk wani abu da zai shagaltar da zuciyarsa. In dai mutum yana sallah to sai ake kawai ya kafa idansa inda zai yi sajada, inda zai ɗora goshinsa ya yi sajada, nan idansa zai yi ta kallo. Ba a san kai ta kalle kalle ka kalli wancan, duk wani abu da zai ɗauki hankalinka ba a so. Shi yasa hatta a alƙibla ba a so ana sa abubuwa masu ɗaukar hankali, a ƙawata masallaci a yi masa ado da kwalliya ɓangaren bangonsa na gabas, ba a san wannan irin yadda ake ta yi wa masallatai a Arlita za ka gani, sai ka ga bangon gabas ɗin ma shi kaɗai ake ƙawatawa, inda ma sauran ake ƙawatawa a bar na gabas ɗin, amma na gabas ɗin shi ga an sa karo mai kyau mai ado, an yi wani zane-zane, an yi kaza ko wasu rubuce-rubuce, duk wani abin da yake ɗaukar hankali ba a son a sa shi a bangon gabas na masallaci, saboda yana ɗaukar hankali.
Yana ɗaukar hankali. Shi yasa hatta sutura da masallaci zai sa, ba a son mutum ya sa suturar da take ɗaukar hankali, suturar da take da ado da kwalliya ko take motsi ko take wani abu irin wannan, saboda ba a son wani abu ya ɗauki hankalinsa in mutum yana sallah. Duk wani abu da zai shagaltar da zuciyarsa ba a da buƙatar wannan. Da haka ba zai kalli matarsa ba, ba zai kalli wani abu wanda ba wannan ba. Ya ce ma har ya tabbata a hadisi, idan mace ta shuɗe ta gaban mai sallah ko jaki ko baƙin kare, yana yanke masa sallah. Mun karanta hadisin a darasin da ya gabata ko? Yace wa in kana qad sabata anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yusalli, shine ci gaba da karatun. Wa in kana qad sabata anin nabi, ya ce duk da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yusalli, manzo Allah ya kasance yana sallah, wa Aisha muttaji'atun fi qiblatihi bil layli fi zulma. Yace kuma Aisha tana kwance a alƙiblar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da daddare a cikin duhu, a cikin duhu annabi yana sallah. Fa idza arada an yasjuda gamazaha, idan yayi nufin zai yi sajada, gamazaha, sai ya dan zungure ta haka, sai ta janye kafafuwanta sai ya yi sajada, sannan ya tashi ya ci gaba da sallah, tunda yana doguwar tsayuwa, ba irin sallah mu bace shaf shaf. Shi annabi yakan daɗe a tsaye yana karatu. To in ya zo sajada sai ya taba kafafuwanta ta janye, sannan ya samu ya yi sajada. Yace wannan ya faru, ya sa lamba, ya ce hadisin Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 512 fi salati bi lafzil al-musannif, da lafazin da shi Ibn Taymiyyah ya ambata, wa Muslim bi nahwihi, Muslim ma kuma ya ruwaito shi da kwatankwacin sa da lamba ta 512 fi salah, a cikin kitabus salah. Ban san ba ya aka yi lambobin suka dace, ko dace ne aka yi ko dai kuskure aka samu. Kaga lambar Bukhari da ta Muslim duka ɗaya ne, ni kuma ban koma na duba ba. To Ibnu Taymiyya ya ce to kaga wannan ya bambanta da mutumin da zai zo ya shuɗe, ita kwance take, fallabithu ghairul mar, wanda yake tsaye a guri ɗaya ko yake kwance a guri guda ba ɗaya yake da mai bi ya wuce ba. Ina fata fahimta, wanda yake kwance a wuri guda ko yake zaune a wuri guda baya ɗaukar hankalinka in an danganta da wanda zai bi ya wuce. Wanda zai bi ya wuce ya fi ɗaukar hankali. Shi yasa kana iya sutura da mutum ma babu matsala, in ka zo sallah mutum a gaban ka sai ka yi sutura da shi, kuma ka yi sallar ka shine suturanka, babu matsala akan wannan, saboda a zaune yake. Kun gane? Amma wanda zai bi ya wuce, to wannan shi yake ɗaukar hankalin mutum. To kaga ita Aisha a kwance take, ba wai bi take yi tana wucewa ba, ko ba bi ta yi ta wuce ba. Sannan walam yakun zalika yulhihi, kuma wannan kwance da take a gabansa ba zai shagaltar da manzon Allah ba. Me yasa? Li'annahu kana bil layli fi zulma, saboda abu ne cikin dare kuma a cikin duhu, baya maganinta. A cikin dare ne kuma a cikin duhu, baya ganin ta, balantana a ce ta ɗauki hankalinsa. To kaga wannan ba shi zai nuna cewa hadisin manzon Allah da ya ce idan mace ta gitta ta gaban mai sallah sallansa ta yanke ba. Da Aisha ta yi inkarin wannan, kamar da muka karanta a satin da ya gabata ko, ta ce ya za ku mai da mu kaman jakuna da karnuka. Ta ce ni na sha sallah, wato manzo Allah ya sha yin sallah ina kwance a gabansa. To ita fiqhun Aisha ashe inda mace tana karya wa namiji sallah, to da ita da take kwance a gabansa ma ita tafi cancanta ta karya masa sallah. Amma shi Ibnu Taymiya yake nuna a'a, wanda yake kwance ba ɗaya yake da wanda yake bi ya wuce ba, sannan kuma ga ta ita cikin duhu ne kuma da daddare, kaga ba za ta ɗauki hankalinsa ba. Shi wannan baya da matsala. Da haka waccan maganar dai tana nan, mace in ta bi tsakaninka da inda zaka ɗora goshinka ka yi sajada, ko kuma inda in ka miƙa hannunka zaka iya taɓa ta, in ta bi ta daidai wannan gurin ta yanke maka sallah, ko matarka ce. To haka bakin kare, haka kuma jaki. Amma idan ta wuce ɗan nesa ta yadda in ka yi haka ba za ka taɓa ta ba, ba za ta yanke maka sallah ba. An gane, in ta tafi da ɗan nisa kaɗan, kamar metur 3 tsakaninku, ko ka miƙa hannu ba za ka iya taɓa ta ba, to wannan ba za ta yanke maka sallah ba. Wace wa kadhalika massun nisa li shahwati, to haka shafar mace tare da sha'awa, da niyyar sha'awa, Yanqudu tahara, yana warware arwalla inda aksarul ulama, a wajen yawa yawan malamai ko a wajen mafi yawan malamai suna ganin ka taɓa mace da sha'awa yana karya arwalla. To ka dawo ka kalli bid'a ta as-sama, kaga yadda ake abin nan rungumar mata, ake musafaha da su, ake kaza ake kaza. Kaga a cikin ibada shi Allah yana umarni a ƙaurace wa duk wata mu'amala ta sha'awa, duk wata mu'amala ta mata. Amma ita bid'a ta as-sama kuma wannan ake buƙata, wannan ake nema, shi ake nema. Kaga akasin abin da Allah yake so. Yace fa idza kana hadha fi an-nazr wal mubashara, idan wannan ya kasance doka ce aka sanya a wajen kallon mata da kuma mubashara, mu'amala da su, ta taba jikinsu ko saduwa da su, al-mubah fi ghairi halin ibada, irin kallo ko kuma kusantar da ya halatta in ba a cikin ibada ba ne. Inda ba a cikin ibada ba ne ya halatta ka kalli matarka, ya halatta ka yi mu'amalan aure da ita. Amma a cikin ibada an hana. Nahallahu anhu halal ibada, Allah ya yi hani game da wannan mutum ya riƙa kallon matarsa ko kuma yi mu'amala aure da ita a halin ibada. Lima fi zalika min al-mubayinati lil ibada, saboda abin da yake cikin wannan na mubayina, wato na nuna bambanci. Mubayina shine abin da yake ya rabe da abu, shine mubayina, bambanci tsakanin sha'awa ko mu'amala ta sha'awa da kuma ibada. Abubuwa ne mutabayinani wanda sun bambanta da juna, ba su da alaka. Wal munafati lahuma, abubuwa ne da suke kore juna. Ibada tana ana kore abubuwa na sha'awa a cikinta, ita kuma sha'awa tana cin karo da abubuwa na ibada. Shi yasa aka hana duk wata mu'amala ta sha'awa a cikin ibada. To fa kaifa bima huwa haramun kharijun anil ibada? To kuma me zaka ce game da abin da yake shi kuma haramun ne, haramun ne a wajen ibadar? Fa kaifa bima huwa haramun kharijun anil ibada, me zaka ce game da abin da yake shi haramun ne hatta a wajen ibadar, a wajen ibadar ma haramun ne, kamar kallon mace ajnabiya, kamar zina, kamar taba jikin mace, wannan a wajen ibada ma haramun ne, balantana a cikin ibada. Kan nazari ilal baghi, kamar kallon karuwa, wal mubasharati laha, da kuma mai rungumar jikinta ko taba jikinta. Fa kaifa bin nazari ila al murdan as-sabah, to kuma me zaka ce game da yara wato ƙananan samari wanda ba su fara gemu ba, as-sabah sabon tasawa, wanda ka bar su a safiyar rayuwarsu suke, ba kamar kai da har yamma ta yi maka na rayuwarka ba. Su rayuwarsu da safe suke a rayuwarsu, a lokacin ne suke ganiyar rayuwarsu. Kamar kai ne ka tashi da safe, da kaga ini ai bai kare ba kenan, yanzu ne ake. To kallon ire-iren waɗannan a wajen ibada dukan su haramun ne. Kallon namiji, mutum yana kallon saurayi wanda bai fara gemu ba, sabon tasawa, wal makhanis, da kuma yan daudu, wa ghairil makhanis, da wanda ba yan daudu ba, maza wanda ba yan daudu ba, samari matasa yan daudu da wanda ba yan daudu ba, wal mubasharati lahunna, da kuma rungumar su da taba jikin su da niyyar sha'awa. Summa hadha qad yuf'alu li mujarrad shahwati an-nazar, ya ce sannan kuma wannan akan yi shi da tsagwaran kawai zallar sha'awa, ba ma da ba ma da wata dan wata buƙata ko wata manufa ba, akan yi wannan da niyyar zallar sha'awa. Fa yakunu qabihan makruhan kharij al-ibada, wanda abane da zai zanto makruhi, wato maimuni, makruhi, abin kyama a wajen ibada. To fa kaifa fi halil ibada? Wannan a magana ake a wajen ibada, ba alakanta abin da ibada ba, amma ya zanto abu ne abin kyama, makruhi ne, haramun ne, to balantana kuma a ce a sashi cikin ibada. Kaga man babu aula munin nasi ya wato ya ƙara ƙaruwa. A nan yana nuna mana, yana auna mana tsakanin abubuwa da ake da su a cikin bid'a ta as-sama. A baya ya gaya mana cewa masu wannan bid'ar sukan taro mawaka ko da karuwai da mawaka da yan daudu da yara samari matasa, suna rawa ana kallon su, ana jin daɗi, ana rungumar su, ana sumbatar su. Duk ya faɗi wannan a baya in ba manta ba. Kuma duk ana yin wannan fa da sunan ibada.
To sai dawo ya ce mu dawo cikin ibada. Matarka ta aure wadda halal ce a gare ka a wajen ibada, to a cikin ibada an hana maka duk wata mu'amala da ita in kana cikin sallah ko azumi ko aikin haji ko itikafi da sauransu. Wannan manyan manyan ibadodi kenan, an hana maka mu'amala da iyali a irin wannan halin, saboda abubuwa ne da suka ci karo da ibada, ba a yin su a cikin halin ibada. Matarka ta aure, to me za ka ce game da abin da yake shi kuma haramun ne a wajen ibada, kamar kallon mata, taɓa jikinsu, zinace-zinace da sauransu, wanda a wajen ibada haramun ne. To balantana kuma an ɗauko su an sa su cikin ibada, to kalle da abin zai ƙara muni. An ɗauko abin an ce ibada ne, an mayar da shi ibada, a tara mata a yi rawa da su a wajen majalisi ko a wajen maulidi, a tara mata a yi rawa da su a wajen majalisi, irin wannan majalisus sama ɗin, ko a kawo karuwai da 'yan daudu su yi waƙe-waƙe da sauransu, ana runguma ana taɓa jikinsu, duk da sunan ibada. Ya za ka kwatanta munin wannan? Ashe in dai har abin ibada ne, to bai kamata ya ƙunshi wa'annan abubuwa ba, wanda a cikin ibada an hana su, hatta na halal ɗin ma, hatta irin wannan mu'amala ta halal an hana ta a cikin ibada. To ya za ka ɗauko mu'amala ta haram ka shigo da ita kuma ka ce ka shigo da ita cikin ibada, kamar yadda ita ta zama ibada? Wa haula qad yaj'aluna dhalika mimma la yatimmu as-sama'u illa bihi. To su wa'annan sufayan suna sanya faruwar haka, a samu cakuduwar maza da mata, mata su zo, samari marasa gemu, yan daudu kaza, a yi wake-wake, suna mayar da shi abin da ma shi sama din baya cika sai da shi. Ma'ana in ba a yi wannan ba ma sama din bai cika ba. Majalisin as-sama yana cika idan an samu wannan a cikinsa, in ma ba a samu wannan ba to bai zama cikakki ba. Bal wa yattakhizunahu fi salati wa ghayriha min al-ibadat, ya ce bal ma suna riƙon wannan a cikin sallah da wani sallah na nau'ukan ibada, hatta a cikin sallah suna mayar da wato kallon maza, wato kallon mata, ko kuma kallon saurayi a cikin sallah suna mayar da shi ibada. Mutum yana sallah sai ya kafa wani saurayi a gabansa, ya sa fitila daidai idansa, yana sallah yana kallonsa, wannan kuma wata ibada ce. Zai zo magana akan wannan, ya ce bal wa yattakhizunahu fi salati wa ghayriha min al-ibadat, suna riƙon wannan hatta a cikin sallah da wani wannan ne sauran ibadodi. Wa yaj'aluna hudurahum min fi sama, sai su mai da halartar irin wa'annan samarin da irin wa'annan ƴan matan wato a cikin majalisi na as-sama, was-sama min an-nisa'i was-sibyan, wato a lokacin majalisi na as-sama, wato tattaro irin waɗannan mataye ɗin da yara ƙanana matasa, suna mai da shi min jumlatil qurbati wat ta'at, yana daga cikin jumlar ne abubuwa na neman kusanci zuwa ga Allah da kuma ayyukan da'a. Lokacin da za a yi ibadar a samu halartar su a gurin, suna sa shi cikin jumla, wato jumlar abubuwa na kusanta, wato kusantar Allah, na neman kusanci zuwa ga Allah, suna sa shi cikin abubuwa na mai na ibadodi. Wa hadha min a'zami tabdilid din, ya ce to kaga wannan yana daga cikin mafi girman musanya addini, canza addini. Idan har kana neman wani abu da za a ce masa canza addini, to in ka samu wannan ka zo ƙarshe. Wanda manzo Allah ya ce suhuqan suhuqan liman baddala ko liman ghayyara ba'di, a yi nesa da duk wanda ya canza addini a bayana. To in kana neman musanya addini da canza addini, ka zo nan ka zo ƙarshe. Fa inna ar-rajula law ja'ala an-nazara ila imra'atihi fi as-salati aw as-siyami aw al-i'tikafi min jumlati al-ibadati kana mubtadi'a. Yace idan mutum ya sanya kallon matarsa ta aure, kallon matarsa ta aure a cikin sallah ko a cikin azumi ko a cikin i'tikafi, ya sa shi a cikin jumlar ibada, ya zama dan bid'a. Ya zama mai dan bid'a. Yace to ibada ne idan mutum yana sallah sai kawo matarsa a gabansa sai ta zauna, yana sallah yana kallanta, ce wannan ibada ne, ya zama mai, ya zama dan bid'a. Ko kuma mutum ya ce in yana azumi to ajiye matarsa a gabansa ya ta kallanta ibada ne, shi ma zama dan bid'a. Ko mutum yana itikafi ya mai da kallon matarsa ibada a cikin itikafi, wannan dan bid'a ne. Ke bal kana hadha kufran, wala ce bal ma wannan Ya kasance ma kafirci ne wannan, domin abu ne da Allah ya hana, kai kuma ka mayar da shi ibada. Kuma Allah ya hana in ana sallah ayi wannan, an hana in kana aikin haji kai wannan, haka in kana itikafi, kai kuma sai ka mayar da shi ibada, zai iya zama kafirci. Fa kaifa idza ja'ala an-nazar ila al-mar'ati al-ajnabiyya? To me zaka ce kuma idan ya mayar da kallon mace ajnabiyya wadda ba tashi ba, ba matarsa ba, aw al-amrad, ko kuma kallon saurayi fi salati, a cikin sallah, min jumlatil ibadat, idan ya mai da shi daga cikin jumlar ibadodi, to shi kuma ya zaka ce? Matarka ta aure kamar yadda kallanta a cikin sallah ibada bid'a ne, kai zai iya kai mutum ma ga kafirci. To balantana mutum ya mai da kallon mace ajnabiyya ko kallon wani yaro saurayi a cikin sallah ya mai da shi ibada? Mutum ya mai da wannan ibada in ba dan ruɗin shedan. Kalli yadda shedan yayi wasa da hankalinsu har ya kai su irin wannan matakin. Yace kama yaf'aluhu ba'duhum, kamar yadda sashen su yana aikata wannan, sashen su sufaye suna aikata wannan. Waqad awqada sham'atan ala wajhi al-amrad fayastajlihi fi as-salah. Ɗayan su yakan zo ya ajiye saurayi a gabansa, saurayi irin wanda bai da gemu, sai ya kunna kendir, irin wannan shama'a din, irin wannan fitila ta kendir ko fitila a ci balbal, a daidai fuskarsa, yana sallawa yana kallon fuskar yaron. Wa qad awqada sham'atan ala wajhi al-amrad fayastajlihi fi salatihi, saboda fitilan ta haska masa fuskarsa, tunda cikin duhu ne, to sai a sa fitilan sai ta haska masa fuskar saurayin. Haka in ya zo sallah sai yana kallon fuskar saurayin a cikin sallah, kuma ya mayar da wannan ibada ne. Wa ya'uddu zalika min ibadatihi, kuma ya mayar da wannan yana daga cikin ibadodinsa. Hadha min a'zami tabdili ad-din wa mutaba'ati shaytan wa mutaba'ati shayatin. Wannan yana daga cikin mafi girman musanya addini da kuma biyayya ga shaydanu, ba wai biyayya ga manzanni ba. Yace wa hadha idza kana al-amalu ibadatan fi nafsihi. Wannan wai ana magana idan shi kansa aikin ma ibada ne a karan kansa, amma kuma sai aka samu wannan a ciki, to wannan abin da aka samar a cikin ibadar ya lalata ibadar. Yace kas salati, kaman sallah, kaga ita karan kanta ibada ce, wasiyami, haka azumi ibada ne. To idan ka ɗauko wannan bid'o'in na kallon mace a cikin sallah, ko kallon saurayi a cikin sallah, ko yara ƙanana a cikin sallah, ka bayar da shi ibada, bid'a kake yi. To fa kaifa idza kana al'amalu bid'atan azima? To me zaka ce kuma idan aikin kuma bid'a ce mai girma, shi kansa aikin bid'a ne, sannan kuma aka ɗauko wannan aikin ashan kuma aka sa cikin bid'ar, kuma duk da sunan ibada. Kalle da mala yake daɗa fito mana da munin abin da yake faruwa. Waɗanka suwaranta kawai zaka ga munin abu. Abin da ma ibada ne Allah ya yarda da shi a matsayin ibada, idan ka sa kallon mata a cikin sallah ibada, ka zama ɗan bid'a ko baka kafurta. To balantana wanda zai mai da kallon mata ibada kuma a cikin bid'a ta as-sama, shi kansa as-sama din asalinsa bid'a ne, kuma a mai da kallon mata ibada kuma a cikinsa aka mai da shi ibada, kuma aka ɗauko kallon mata da Allah ya hana da kallon samari da Allah ya hana kuma aka sa shi ciki a matsayin ibada. Fa kaifa idza kana al-amalu bid'atan azima wa huwa sama'ul muka'i wa tasdiya? To me zaka ce idan aikin ya kasance bid'a ce mai girma, wanda shine sauraron shewa da taɓi, as-sama, sauraron wannan bid'a ta as-sama inda ake taruwa ana shewa ana taɓi. Wa dumma ilaihi mushahadatu suwaril jamila, sana aka tattaro zuwa ga wannan bid'a ta as-sama kallon mata masu kyau, a kawo mata a jera su da samari a yi ta kallon su, a mai da shi ibada a cikin wannan bid'a. Wa ju'ila sama'u hadhihi al-aswat, sannan aka sanya sauraron wa'annan saututtuka na mata da muryoyi masu daɗi da suke waƙa, wa ru'yatu hadhihi suwar, da kuma kallon hotunan wa'annan matan surorin su, min al-ibadat, aka mayar da shi ibada. Fa hadha min jinsi dinil mushriki, wannan yana daga cikin jinsin addinin mushrikai ma.
Yana cikin jinsin addinin mushrikai. Shi asalin as-sama din bid'a ne, asalin sa bid'a ne, ba da dalili. Amma da kiɗa da waƙa ibada bid'a ne. To sannan kuma sai aka nemo abubuwa da shari'a ta hana, shi da kallon mata ajnabiyai da kallon samari aka shigo da shi ciki, da kuma sauraron saututtukansu da muryoyinsu ana jin daɗi da muryar, aka mai da shi duka ya zama ibada. Kallon surorinsu masu kyau, dama sai an nemo masu kyau, da kuma jin sauraron saututtukansu aka mai da shi ibada. Waɗannan jinsi ne na addinin mushrikai, ba wai addinin musulunci ba. Yace wa laqad haddathani ba'd al-mashayikh, malai ya ce wasu daga cikin irin wannan shehunan ya bani labari, inji Ibnu Taymiyya, anna ba'da muluki Faris, wani daga cikin sarakunan Farisa, qala li shaykhin ra'ahu qad jama'a an-nasa ala misli hadhihi al-ijtima', ya ce wa wani shehi da ya gan shi ya tara mutane akan irin wannan taruwar ta bid'a, ana ta raye-raye, ana ta kada kada, ana kallon mata, ana rungumar su, ana sumbatar su. Sai wani sarki daga cikin sarakunan Farisa ya ga ana ta wannan, kuma da suna addini ake wannan. Sai yake ce masa, ya shaihu, ya kai shehi, in kana hadha huwa tariqul janna fa aina tariqun nar? Idan wannan abin da ake yi shine hanyar aljanna, to da Allah ina hanyar wuta? Wannan abin da kuke yi in ya zamo shine hanyar aljanna, to ina kuma ta wuta? Ai babu hanyar wuta. Da wannan shine asalin hanyar wutar, to an mai da shi kuma shine hanyar aljanna, to ina kuma hanyar wuta take? Sallah za ka yi ka shiga wuta ko azumi za ka yi ka shiga wuta? Haka wannan fa sarki da daga cikin sarakunan Farisa, amma ya kalli munin abun, to in ya zama wannan shine hanyar aljanna, to da Allah ina hanyar wuta? Kaga hanyar wuta ce aka ɗauko aka mai da ita hanyar aljanna, aka juyawa mutane al'amar. To wannan fuska ta farko kenan. Alwajhu Thani, fuska ta biyu da yake nuna wannan bid'a ta as-sama ana yin ta ne ta fuskar da shedan yake so, fuskar da Allah yake ki, shi da anna at-tatriba bil alati al-mulhiya muharramun fi as-sama, fi as-sama'i alladhi ahabbahu Allah wa shara'ahu wa huwa sama'ul Qur'an. Yake cewa anna at-tatriba bil alat, shi da kada kade da kayan kiɗa, al-mulhiya masu shigaltar da zuciya, muharramun, wannan haramun ne, fi as-sama'i alladhi ahabbahu Allah, a cikin sauraron da Allah ya halatta, wa shara'ahu, a cikin sauraron da Allah ya shar'anta, wa huwa sama'ul Qur'an, wanda shi ne sauraron alqur'ani. Sauraron alqur'ani menene? Halal ne. Karatun alqur'ani ibada ne. To idan ka zo kana karatun alqur'ani sai ka hada da kiɗa, yayi laifi kake. Ka zo ana rera karatun qur'ani sai an hada shi da piano kuma, ko aka hada shi da gitar, ko aka hada shi da kiɗa, ana karatun qur'ani tare da kiɗa. Duk wanda ya gani zai ce asha, an yi mugun abu, an yi na arawa. Ya ce asha, an aikata babban laifi. Ba wanda zai kalli abun a matsayin ibada, saboda shi abun asalinsa ibada ne, amma an cakuɗa shi da me? Da abin da yake haramun, wanda shine kiɗa da waƙa. Fa kaifa yakunu qurbatan fi sama alladhi lam yashra'ahu Allah? To ta yaya kuma wannan kiɗa da waƙan zai zamo ibada a cikin sama ɗin da Allah bai shar'anta ba? Sama ɗin da Allah ya shar'anta ma in an kawo shi ciki ya ɓaci. Qur'ani ake karantawa ko hadisan manzo Allah ko wani abu ko waƙe ake yi irin wanda bai saba ma shari'a ba, amma aka haɗa shi da kiɗa ya haramta. To balantana a mai da shi ya zama ibada a cikin as-sama ɗin da Allah bai shar'anta ba. Asalin sama ɗin na bid'a ne, kuma a ɗauko abin da yake haramun a cakuɗa da shi kuma a ce ya zama ibada. Wa hal dhammu ma yashra'uhu Allah ila ma dhammahu yusayyiru al-majmu' al-mu'ina ba'dahu li ba'din mimma ahabbahu Allah wa radiyahu. Yake cewa shin hada abin da Allah ya shar'anta zuwa ga abin da Allah ya zarga, a cakuɗa abin da Allah ya shar'anta kaman karatun Qur'ani, sai a abin a tattaro shi sai a haɗa shi da abin da Allah ya zarga kaman sauraron kiɗa da waƙa. Shin Yusayyiru al-majmu'a al-mu'ina, zai sanya wato wannan haduwar wadda ta taimaka wa sashin ta zuwa ga sashi, yana mayar da shi abin da Allah yake so. Abinda Allah ya shar'anta karatun Alkur'ani, sai ka ɗauko shi sai ka haɗa shi da kiɗa wanda Allah ya zarga a shari'a. Shin wannan haɗawar da suka haɗu suka taimaka wa juna ya zama wani abu daban? To da yanzu an haɗa Alkur'ani da kiɗa, yanzu ya zama wani abu daban. Shin zai juya shi ya mai da shi abin da Allah yake so ya yarda da shi? Ba zai juya shi ya zama ba. Tambaya ce wannan mala ya ajiye musu. Shin yin haka, ko da Alkur'ani ne aka haɗa shi da kiɗa, shi kiɗan ya taimaka ba Alƙur'anin sai ya ƙara daɗi, shi kenan ya halatta? Bai halatta ba. To balantana kuma abin da shi asalinsa ma bid'a ne, sannan kuma aka ɗauko abin da ya haramta aka cakuɗa su, to kaga abin ya ƙara munana kenan, abin ya ƙara muni. Alwajhu thalis, fuska da uku, kasratu iqadin nari bishumu wal qanadil. A wajen bid'a ta as-sama zaka ga akwai yawan kunna wuta da kuma kunna ashumu, shi da kendir wannan buji wannan, wal qanadir da fitilu irin wanda ake sawa mai, wannan fitila irin wanda ake sawa mai tare da lagwani, mutanen da suke yin ta. Fitila akwai mai kwai, akwai wanda ba ta da kwai a ci balbal, akwai da kuma ake sa mata kwai sai ta dan ƙara haske, wanda su ne alqanadil. To ana yawan kunna su a wajen bid'a ta as-sama. Wa ghairi zalika, daga wani wannan, mimma la yushra'u fi salati wa qira'ati alquran, daga irin abin da ba a shar'anta shi ba a cikin sallah ko a cikin karatun alqur'ani. So suna mai da wannan kunna fitilu din ibada, ba wai ana yi ba ne dan a samar da haske, kamar yadda mu muna buƙatar lantarki dan mu samu haske da za mu duba mai muke karantawa. A su suna mai da kunna wa'annan fitilun da kunna wannan bujikin, kamar yadda in ka je coci zaka ga an kukkunna su, ko ai ba buƙatar su ake ba. In ka je coci zaka ga an kunna buji an jera shi, ko in ka je yan addinin Buda su ba sun kunna kendir sun jera shi. Wannan suna yin shi ne fa da sunan ibada, kun gane ko? Ba hasken ake nema daga wannan kendirkin ba, daga wannan bujikin ba hasken ake nema ba, kawai an kunna shi ne saboda mai, saboda wato an kunna shi ne a matsayin ibada. To su ma bu abin nan sufaye a wannan bid'a ta asama suna yin wannan, sai a kukkunna fitilu, a kukkunna buji, kendir da sauransu. Wa ghairi zalika, da wani wannan, mimma la yushra'u fi salah, daga irin abin da ba a shar'anta shi ba a cikin sallah, wa qira'atul qur'an, ba a shar'anta wannan a cikin karatun qur'ani ba. Iz fihi min tafriqil qulub, domin a cikin wannan akwai abubuwa ma na daidaita zakata. Wa ghairi zalika, da wani wannan, mimma huwa khilaful maqsud, wanda kuma ya saba wa abin da ake nufi da karatun alqur'ani. Ana karatun qur'ani dan a samu natsuwa, ana yin sallah ne dan a samar da natsuwa. To wani abubuwa kuma sai zama masu daidaita zuciya su hana ta samun natsuwa. To kaga ya ci karo da abin da ake nufi da wannan ibadodin. Yanzu masallacin da inda an jera mana kyandir ko ina a jikin dandamalin nan, wani fari, wani ja, wani kaza, an kukkunna fitilu, zai ɗauki hankalinmu ko ba zai ɗauka ba? Zai ɗauki hankalinmu, zai sa hankalinmu ya rarraba, nan fitila, nan wuta, nan kaza. Wasu fitilun sai an kula da su, wani bujin ya kusa cinyewa, za a kunna wani, wani kuma za a kula da shi don kada ya haifar da gobara, wani kaza, wani kaza, za a wani kuma akwai za ka samu kuma kala daban-daban. Sai da abubuwa ne da za su zaka ta musu rarraba, saboda an jera fitilu. Yanzu ka je bar ko gidan kiɗa ko gidan waƙa, sai kaga an samu wani layi na fitilu bula da fara da baka da ja suna balau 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 balau. Me ake so da wannan? A jawo hankalin mutane, ko ba haka ba, zuwa ga wannan. Ka je gidan rawa ko gidan mashaya ko wani abu a lokacin bukukuwan sallah, duk ana yin wannan. Daga an samu layin igiya jikinta akwai wasu fitilu kala-kala, da ja da bula da fara da kaza, suna kunnawa suna mutuwa. Za a jawo hankalin mutane zuwa ga wannan. Ashe abubuwa ne masu jan hankali wannan fitilun da ake kunnawa. To ita kuma ibada me ake buƙata a cikinta?
Natsuwa, duk abin da zai ɗauki hankalinka ba a da buƙatarsa. To kaga sun zo da akasin maksudi na ibada. Ana yin ibada ne don a samu natsuwa, kai kuma ka zo da abin da yake ɗauke hankali a cikin ibadar. To kaga shi ma wannan akasin abin da Allah yake so ne. Zaman shi shedan abin da yake so ya shagaltar da zuciyarka daga tunanin ibada. Alwajhu rabi'u, fuska na huɗu, at-tanawwu fil mata'imi wal masharibi fihi, wato kawo kalolin abinci da ababen sha nau'i nau'i a wajen bid'a ta asaba. Za a kawo nau'ukan abinci kala kala, a kawo nau'ukan ababen sha kala kala. Wa hadha laysa sha'anul ibadat, wannan baya daga cikin sha'anin ibadodi. Duk inda ake maganan ibada to ba a maganan ci da sha da kaza da kaza. In ka ana maganan ci da sha to an gama ibada. Wa inna ma shuri'a nau'u zalika inda al-faragh min al-ibada. An shar'anta nau'ukan irin wa'annan abubuwa a lokacin da aka yi ibada aka gama. Misali ranar sallah, ranar idi, za a je a yi ibada wadda ita ce ne sallar idi, an gama ibada to sai a dawo gida sai a more, a ci abinci, a ci a sha, a more, a ji daɗi bayan an gama ibada. Bayan an gama ibada ne aka shar'anta maganin ci sha, ba a cikin ibadar ba. Ka taɓa zuwa hilin idi kaga an kawo kwanoni na nama a filin idi da ji iri-iri, kwalaban ji da kaza kala-kala a filin idi, ana wannan? Saboda ba ci da sha aka zo ba, mai aka zo yi? Ibada. Ba ka zuwa filin idi ka samu an kawo abinci da namomi da kaza da kaza, sai an gama ibadar sannan a dawo gida a yi wannan. To su a cikin bid'a ta as-sama din ake kawo abinci, aka mayar da shi kansa abincin ibada. Kalle yadda yan maulidi suke, maulidi da yake bid'a ne, to ai a cikin maulidin ake yanke yanken raƙuma, a yanke raƙuma, a yanka shanu da sauran abubuwa irin wannan, a yi ciye-ciye da namomi da kaza, wa duk da sunan ibadar maulidi ake yin wannan. Su ba su bid'a ta asaba haka suke. A wajen wannan majalisi na asaba za ka kayan ciye-ciye kala-kala, kayan shaye-shaye iri-iri, wanda wannan ba da alaka da ibada. Sai an gama ibada ne ake yin wannan a inda aka shar'anta. Wa amma an yakuna hadha at-tanawwu fi at-ta'ami fi al-mata'imi wal masharibi, amma a mayar da al-mata'im wal masharib ne. Wa amma an yakuna hadha at-tanawwu fi al-mata'imi wal masharib fi as-sama', amma ya kasance kawo wa'annan nau'uka na ababan na abinci da ababan sha a cikin wannan bid'a ta asaba min al-ibadati allati yutaqarrabu biha ila Allah fala, a bayar da shi kuma yana daga cikin ibada da ake neman kusancin Allah da ita, san babu wannan a cikin addini. Babu inda addini ya zo da a mayar da ci da sha a cikin ibada addini, a mayar da ci da sha din ya zama a cikin ibada ya zama addini, ba wannan. Sai an gama ibada za a zo a ci a sha. Azumi sai mun gama ibadar azumi mun ajiye rana ta faɗi, sannan a zo a yi me? A zo a yi buɗe baki. Sai an gama ibadar sannan a zo a buɗe baki. Ba a mai da shi ci da sha ɗin shine asalin ibadar ba. Amma a wajen bid'a ta asaba sai aka mai da asalin kawo wannan abincin da kawo abin shan da kunna fitilun nan da wane ne shine asalin ibadar. Wa amma mujibuhu min al-harakat al-mukhtalifa wal aswat al-munkira wal harakat al-azima, fa hadha min ajalli فهذا من أجل من أن يوصف، من أجل من أن يوصف. Yace to amma abin da wannan bid'a ta asama yake wajabtawa, shi wannan dama wajibi ne sai an samu wannan. In dai har za a zo da wannan bid'a ta asama, to wannan yana da cikin wajiban bid'a ta asama. Kamar sallah ne, ai tana da rukunai ko tana da sunnoni, tana da wajibai. To yana daga cikin wajibban bid'a ta as-sama abin da wannan bid'a take wajabtawa min al-harakati, na wasu raye-raye al-mukhtalifa mabambanta juna, kowa da irin tashi rawa, ko wani dukan ƙirji yake yi. Ka kalli yan shi'a yadda suke tasu rawar, suna tafiya suna yi, su ma sufayen ɗariƙan Tijaniya da irin tasu kalar rawar daban, na yan kadiriya kalan tasu rawar daban, jaksabandiya kalan tasu rawar daban, zarkawiya, sammaniya, rufa'iyya, kowa da irin tashi kalar rawa.
Da irin nashi kalan motsi, wani rangaji yake, wani gaba ake ana dawowa baya, wani tsalle ake ana direwa wuri ɗaya, ana tsalle ana direwa wuri ɗaya. Kowa da irin nashi haraka din, harakat mukhtalifa, motsi mabambanta. Wal aswatul munkira, da saututtuka wanda suke abin ki, wanda zaka ji ana sai ka ce kwaɗi, wa kuma duk ibada ne. Eh, wasu su ta hu hu hu, wasu huwa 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 huwa, kaman karnuka, duk da sunan ibada. Wal harakatil azima, da kuma motsutsuka masu girma, wani ma har ya faɗi ya suma, wani ma ya ta tsalle yana dire, wani yana dungurawa. In kuna kallon su za ku ga wani har dungurawa yake, yana abin, yana judo, yana jirkitawa, yana faɗuwa, yana juyawa, duk cikin ibada ne wannan. Ayi ana adungure, kun san adungure ko? Ya kafa kansa ya mirgina can gaba, duk cikin ibada wannan, duk ibada ce. Ka duba gani. Ko MG sai muka zo muka ce da Allah muna so a yi mana rawa, sai ka zo kana ta dungura mana wannan, ka burge mu ba za ka burge mu ba, tunda ba rawa ba ce wannan, shirme ne kake. Balantana an mai da shi ibada. Da wasu motsutsuka wanda suke masu girma. Mala ya ce fa hadha ajallu min an yusuf, wannan girma abin ma har ya wuce a iya sifata maka shi, abin har ya wuce a iya sifata maka yadda abin yake, ko kuma a sifata maka muninsa. Wala yumkinu radduhu, wala yumkinu raddu mujibihi ba'da qiyam al-muqtada tam, kuma ba zai taɓa yiwa ba a mayar da abin da wannan bid'ar take wajabtawa bayan tsayuwar cikakkiyar, wato bayan tsayuwar ita bid'ar, bayan ita bid'ar an tsayar da ita. Wala yumkinu raddu mujibihi ba'da qiyam al-muqtada at-tam. Mai al-muqtada? Abinda yake hukunta wancan mujibat kin, wanda shine bid'a din. Bayan bid'ar ta tsayu ta as-sama, bayan bid'ar ta tsayu an aiwatar da ita, to ba zai yi kuma a mayar da waɗancan ababai da take wajabta ba a ce ba za a yi su ba. In dai har an samar da wannan bid'ar, to abubuwan da suke mujibat ɗinta ne su ma sai sun faru. In dai za a yi bid'ar, to wannan raye-rayen sai sun biyo baya, wannan tsalle-tsallen sai sun biyo baya, wannan ba za a iya raba ta da wannan ba, saboda mujibat ɗinta ne. Bayan tsayuwar muqtada attam, abin da yake hukunta faruwar waɗannan abubuwa ya cika, to dole mujibat ɗin kuma su ma su biyo baya. To sai kaga rawa, sai kaga tsalle. Na ga wani shehin su yana faɗa, yana cewa mu wannan tsalle-tsallen da wannan kaza-kazan, mu shehunan mu ba su koya mana wannan ba, ce aka yi ayi zikiri cikin natsuwar, ce aikin banza. Bayan an samar da ita bid'ar, ai ba za a hana wancan abubuwa su biyo baya ba. Duk inda aka ce waƙa, to ai kuma sai an samu kiɗa, in an samu kiɗa kuma sai an samu rawa. Abubuwa ne da suke tare. An samu waƙa to sai kiɗa, daga kiɗa kuma sai rawa. Ya za ka yi ka raba su? Tare suke, tare suke. Da haka in ana son a rabu da wannan, kar ma a fara, kawai aje a karanta Qur'ani. Ka ɗauka ana karanta Qur'ani ana rawa? Aje a yi as-sama din da Allah ya ce, a karanta Qur'ani, a yi tafsiri, a yi wa'azi, a ja hankalin mutane. Ba wanda zai tashi ya rawa, ya tika rawa yana ko ya zo da ganga yana kiɗa. Amma in dai kace waƙa, to shikenan ka ce rawa, kace waƙa, ka ce kiɗa. Yace kama la yumkinu raddu sukri anin nafsi ba'da shurbi ma yuskiru min al-khamr, kamar yadda bayan da za a yi kamar yadda maye bayan ka sha abin da yake sa maye, ba da za a yi ka sha giya kuma ka ce ba za ka yi su ba, zai yiwu? Ka sha giya ka tintili kwalba uku na giya kuma ka ci ai ba za ka yi su ba, ai ba zai yiwu ba, saboda ka sha abin da yake wajabta sukin. To haka ba da za a yi ka yi bid'a ta as-sama kuma ka ce ba rawa ba kaza, bai yiwa. In dai ka samar da bid'ar, to kuma rawa da kiɗa za su biyo baya. Mun fahimta? Kamar yadda ba yadda za a yi ka sha kayan maye kuma ka ce ba za ka yi maye ba, ka sha giya ka ce ba za ka yi maye ba, ba zai yiwu ba. Bal iskaruhu lin nufusi wa sadduhu an zikrillahi wa anis sala a'zamu mimma fil khamri bi kathir. Yace to bal sanya maye da bid'a ta as-sama take yi wa zukata, Da toshe zukata da bid'a ta as-sama take yi daga barin ambaton Allah da barin sallah ya fi girma fiye da tasirin da giya take, ya fi girma. Wannan bid'a tasu ta as-sama, raye-raye, kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, irin tasirin da yake wa zukatansu wajen kange su daga ambaton Allah da kange su daga sallah har ya fi irin tasirin da giya take. Fa inna salata kama zakara Allah ta'ala, ya ce ita sallah kamar da Allah ta'ala ya ambata, tanha anil fashai wal munkar, tana hana alfasha da munkari. Sallah tana hana alfasha da munkari, haka ne? Wa hadha amrun mujarrabun mahsus, wannan wani abu ne mujarrabun da aka jarraba, aka tabbatar kuma da ake ganin sa a aikace. Yajidu al-insanu min nafsihi, mutum a karan kansa a zuciyansa yana ji anna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, yana jin cewa sallah tana hana alfasha da munkari. Wa yajidu Ahlus sama'i anna nufusahum tamilu ila al-fahsha'i wal munkar, amma ka koma wajen yan bid'ar as-sama zaka samu zukatansu karkata suke zuwa ga alfasha wal munkar. Kaga akasin wancan kenan. Ita sallah mai take yi? Ta hana alfasha da munkari, ta kyamatar maka aikata alfasha da munkari. Bid'a ta as-sama mai take yi? Sa ka ji sha'awar alfasha da munkari. An gani da zaran ka fara sauraron kiɗa da waƙa, 'yan mata suna rawa tumbura tumbura da manya-manyan nonuwa, an zo daidai Carrefour an tsaya nan an takalkale, wata budurwa tana tsalle tana faɗowa na ƙala rawi. Ƙala rawi ya ce kai wancan addinin da daɗi yake. A zo daidai ramfuwa a tsaya da mindiri, samari suna kaɗa mindiri, 'yan mata suna rawa kuma da suna addini, suna girgiza ƙirji da sauransu. Wannan shine abin da bid'a ta as-sama take kai mutane zuwa gare shi. Dole sai an nemo mata sun girgiza, sai an nemo samari sun warwasa, sai an yi kiɗa, sai an yi shewa, sai an yi ihu. Wannan alfasha ne da munkari, shine abin da bid'ar as-sama take janyowa. Shine abin da take janyowa, akasin abin da sallah take yi, kore wa'annan abubuwan take. Ita sallah kyamatar da alfasha da munkari take yi, amma bid'a ta as-sama sa sha'awar su take. Kaga an yi hannun riga kenan. Shi ke nuna maka wannan aikin Allah ne, ma'ana sallah, wannan kuma aikin shedan ne, bid'ar as-sama. Yace wal hadha yata'ata kullu ahadin min al-fahisha, shi yasa zaka samu kowanne ɗaya daga cikin su zai iya fadawa alfasha, zai iya zakkiwa wata alfasha. Hatta ta'ata kathiru min al-mutasawwifa suhbat al-ahdath wa mushahadatihi, har aka samu da yawa daga cikin sufaye sun zakkewa abota da yara masu ƙananan shekaru da jin daɗi da mu'amala da su, wa mushahadatihim da kallon su. Kiga mutum ya samu yara haka ƙanana matasa, kawai ya mai da kallon su ibada ko taɓa jikin su ibada, wasu ma su riƙa luwaɗi da su da sauran abubuwa irin wannan, duk da sunan fa ibada. Duk sai da aka samu wannan a cikin sufaye. Wa qad sabata fi sahihi an nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce ya tabbata a cikin hadisi sahihi daga ma'aikin sallallahu alaihi cewa al-ainani yazniyani wa zinahuma an-nazar. Idanuwa guda biyu suna zina. Zinar idanuwa shine kallo, zinar ido shine kallon matar da bata halatta gare ka ba, ko a zahiri ko a cikin salula ko a wannan, zinar ido ne. Wa ghalibu ahlihi yukhalituna al-ahdatha wan niswan wal ajanib, ko wan niswan al ajanib. Yawa yawan masu aikata bid'a ta asama suna cakuduwa da yara masu ƙananan shekaru, suna cakuduwa da mata wanda ajnabiyai, wanda ba muharraman su ba, su cakudu da su, ce wannan ai mai masa hidima ce. Wa man imtana'a minhum an dhalika liwara'in aw ghairihi, duk wanda ya hana wa kansa yin wannan cakuduwa da mata ko yara ƙanana matasa saboda tsantseni aw ghairihi ko wani wannan, fa innahu innama yantahi an dhalika bi ghairi hadha sama, to yana hana kansa wannan ne ba tare da wannan bid'a ta as-sama din ba. Idan baya tare da wannan bid'a ta as-sama, ko baya cikin ta, ko ya rabu da ita baya yi, ko kuma a'a a lokacin da baya cikin wannan bid'a ta as-sama, to a lokacin da zaka ga yana tsantseni daga taba mata ko mu'amala da mata ko yara ƙanana. Wa amma hadha as-sama, Amma idan ya shiga wannan bid'a ta as-sama, fala yanhahu an zalika qat'an, to baya hana shi wannan. Yana fadawa cikin wannan bid'a ta as-sama, to shikenan kuma yanzu ba zai iya wa kansa burki daga kallon mata ko taba mata ko kaza ba, ba zai iya hana wa kansa wannan ba, dan abin da sama din yake wajabtawa kenan. Bal yad'uhu ilayhi, bid'an ta as-sama ita za ta kira shi ta ja shi zuwa ga wannan. La siyama an-nufus allati biha riqqatun wa riyalatun wa zuhud, musamman ma zakatan da suke da laushi, suke da riyada, ladabtarwa da zuhudu, irin wanda su sun hada wa kansu duk wani jin daɗi. Akwai su irin wannan a cikin sufaye wanda ba sa cin abu mai daɗi, ba sa kwanciya akan shimfiɗa mai laushi, wasu ma har takalmi ba sa sawa, ba sa sa sutura mai laushi, ba sa cin abu mai daɗi, wai da nufin ladabtar da kai. To wanda yakan sa zukatansu su cika da buƙata, ba sa aure, ba sa kusantar mata, ba sa aure. To idan suka shiga wannan bid'a ta as-sama, to sai aka nuna musu ai ya halatta a cikin wannan bid'a ta as-sama, kaga dole zai tsaya ya more, tunda baya samu yayi a wajen bid'ar as-sama. To tunda ya zama ibada a cikin as-sama, to kaga dole ya shiga as-sama dan shi ma ya warwasa. Ina fatan fahimta. Domin in ba wannan bid'a ta as-sama, to yanzu zai hana wa kansa duk wani jin daɗi. To tunda ya takura kansa, ya takura kansa, ya shiga wahala, to yanzu wannan bid'ar tana zuwa ya shiga cikinta, to zai ba rayuwa, tunda an ce halal ne a nan kuma ibada ne, kaga zai saki ransa ya more. Yawa, ya rungumi yara ƙanana, ya rungumi mata, ya sumbace su, ya yi zina da su, ya yi luwaɗi, ya yi kaza, ya warware, tunda a nan ibada ne. In kuma an daina as-sama din, an gama majalisin an tashi, to kuma ya zama haram. Kai, in an gama bid'ar an rufe an tashi an watse kuma shikenan ba zai yi ba, sai ya dawo kuma ya zama dan wara'u da tsantseni da kaza, baya taɓa mace, na a'udhu billahi, yana kaucewa. Amma in ala cikin bid'ar as-sama din kuma nan ibada ne, ba matsala. Akwai abin da zai yi masa burki? Na da zai masa burki. Kamar kai ne a ce zina haramun ne, saurayi ne kai, gauro ne, kana ta fama da goranta, an ce kuma zina haramun ne, baka zina, kuma ga sha'awa ta dame ka, amma sai aka ce ranar maulidi in mutum ya yi ba haram ba ne, za ka yi sake a barka a baya? In a ranar maulidi ne ba laifi, ana ɗauke haka. Wani shehi a Ghana ya ba wa mutanensa fatawa, ya ce a ranar maulidi duk abin da mutum ya yi ba haramun ba ne, an ɗauke zunubi a wannan rana. Wani shehi ya rasu a Ghana, haka ya ba mutanensa fatawa, ya ba muridansa, ya ce in a ranar maulidi ne duk abin da mutum ya yi ranar an ɗauke zunubi. Shi yasa ga ranar maulidi samari da 'yan mata kowa za a haɗe, saboda ranar halal ne, dama ta samu. To shi ne suke faɗawa cikin irin wannan matsala. Su sun takura kansu, sun hana wa kansu jin daɗi. To ran nan da aka ce jin daɗin halal ne ko ibada ne ma, kaga dole za su saki jiki su aikata. Kenan wanda baya yi to baya yi ne idan yana wajen bid'a ta asama, amma in an shiga bid'ar zai aikata. Fa inna sama'a sauti yuthiru fiha ta'siran azima. Irin waɗannan zakatan masu laushi wanda ake ladabtar da su da yawan ibada da yawan kaza da gudun duniya, sauraron sauti mai daɗi yakan yi musu tasiri mai tsanani. Wa kazalika mushahadatu suwar, haka kallon mata da sauransu yana musu zukatan tasiri mai tsanani. Wa yakunu zalika qutan laha, wannan sai zama abinci ga waɗannan zukatan. Wa bihadha atada ash-shaytanu fi man yaf'alu zalika min al-mutasawwifa, da wannan shaytan ya musanya wa masu aikata waɗancan abubuwa cikin sufaye. Sai shaytan ya musanya musu, tunda sun ƙi jin daɗi, sun ƙi yin abin da Allah ya halatta musu irin su aure da kaza da kaza. To shaytan sai ya musanya musu wannan da bid'a ta asama, wanda a ciki kuma suke samu suna aikata wannan abubuwa na saban Allah. Fa innahu lam yubali ba'da an awqa'ahum fima yufsidu qulubahum wa sam'ahum wa absarahum. Shaytan bai damu ba bayan ya afka su cikin wannan bid'a ta asama, bid'a da za ta lalata musu zakata da jinsu da ganin su. Bayan ya aukar da su cikin wannan bid'a da take lalata musu zakata, take lalata musu jinsu, take lalata musu ganin su, su ji haram, su kalli haram. To shi dan bai damu ba Allah abin nan Allah ya shughilahum bi jam'il amwali was sultan, Ko da bai shigaltar da su da tara dukiya, bai shigaltar da su da tara mulki ba, samun mulki shi bai damu ba. In dai har shedan ya samu ya jefa su cikin wannan bid'a ta as-sama, to buƙatar su ta biya, ba sai ya sa su sun tara dukiya ko sun samu mulki ba dai ya amfani da wannan damar ya batar da su. Iz qad takunu fitnatu ahadihim bidhalika a'zamu min al-fitnati bis-sultani wal mal, domin fitinar da mutum zai samu kansa a cikin bid'a ta as-sama in ya shiga ya fi girma fiye da fitinar da mutum zai samu in ya tara dukiya ko ya samu mulki. Dukiya fitina ce, an gane ko? Sai ga wanda Allah ya aban gadin su tana zama fitina. Inna ma amwalukum wa auladukum fitina, dukiya tana fitinar mai ita, mulki yana fitinar mai shi. Zaka shedan yakan sa ka samu kuɗi kawai don ya fitine ka, yakan bi hanyar da zai bi ma kawai ya samo maka kuɗin. Ya bi hanyar da yake so ya batar da kai ya rasa, sai ga sai da kuɗi kawai zai iya batar da kai. To zaka iya zuwa kawai ya baka arziki, ma shi shedanin ya sato ya kawo maka, ko ya bi hanyar da zai bi kai kuɗi dan ka bata. Shi buƙatar sa daman ka bata, tunda ya san kuɗi za su iya batar da kai, to zai iya baka kuɗin dan ka bata. Haka wanda ya fahimci cewa mulki zai batar da shi, to shedan zai iya taimaka masa ya samu mulkin dan ya bata. To amma idan ya riga ya jefa su cikin waccan bid'a ta as-sama, to ba ya buƙatar yanzu sai sun yi kuɗi ko sai sun yi mulki, ya san waccan fitinar ta ishe su kawai. Domin fitinar da take cikin bid'ar as-sama ta fi tsanani fiye da fitinar da take cikin dukiya da mulki. Yace fa inna jinsa zalika mubahun, saboda jinsin dukiya mubah ne, ba laifi. Akwai jinsin dukiya wanda yake mubah, ka nemi dukiya ta hanyar halal mubah ne gare ka, ka nemi mulki ta hanyar halal mubah ne gare ka. Wa qad yusta'anu bihi ala ta'ati Allah, kuma ana iya amfani da dukiya ayi wa Allah da'a, ana iya amfani da mulki ayi wa Allah da'a. Wa amma ma yashghalu bihi haula'i anfusahum, ko ma yushghilu bihi haula'i anfusahum, amma abin da wa'annan suke shigaltar da rayukansu da shi na bid'a ta as-sama, fa innahu dinun fasidun manhiyun anhu, wannan lalataccen addini ne da shari'a ta hani game da shi. Madarratuhu rajiha ala manfa'atihi, cutarwansa ita tafi rinjayi akan amfaninsa. An gane ko? Da haka shi ya fi son ma ka faɗa wannan bid'a ta as-sama, to shikenan ya gama. Yanzu bai damu ba da kuma kai kuɗi ko mulki ko kaza, wai dan ya fitine ka da wannan. Ya san wannan fitinar kaɗai ta ishi mutum, domin kuɗi wani zai iya yin kuɗin ko da sun fitine shi, amma zai iya aikin alkhairi da kuɗin. Mutum nawa ne zaka ga fasiki ne ya samu kuɗinsa yana fasikanci, amma zai kuma yayi gina masallaci ko kaza, an dai amfana da shi ta wani ɓangaren. Ko kuma a samu mai mulki ne amma duk da ga ya taimaka wa addini ta wani ɓangare, duk da a mulkin sa kama karya yake yi, zalunci yake, amma wani gurin kuma sai ga ya taimaka wa addini. Amma a cikin bid'a ta as-sama babu inda taimakon addini zai fito, sai dai rusa addini da bata shi. Ya fi so ka shiga wannan bid'ar ma da ka samu waccan fitina ta dukiya ko ta mulki. Idan mun zo darasi na gaba insha Allah za mu tashi alwashhul khamis, fuska na biyar. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli lahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.